Ke a ce ga wata attack an yi, sojan mu ya mutu, ku tabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa, mu ce alhamdulillah. Mune muku barka da wannan wata mai albarka mai rahama da muke cikin sa. Ubangiji Allah ya sa muna cikin bayu wa'anda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Ƴan uwa, zan yi magana akan abubuwa guda biyu da suke faruwa a ƙasar mu. Ɗayan abun haushi ne, abun takeici, wanda ya kamata a ce mutanen mu kun waye. Wallahi ku da kuke yaɗa waɗannan ƙaryayyakin, wallahi ta bakin gwamnan Yamai na ce in kun iya dukawa, wallahi mun iya leƙawa, daidai muke da ku. In dai akan ƙasar mu ne, akan 'yan Nijar ne, wallahi duk abin da za ku watso na ƙarya to muna tsaye mu kuma za mu ƙaryata ku. Wawaye wanda ba ku la'akari da cewa ma cikin watan rahama ne kuke, watan Ramadan ne kuke cikin shi, amma sai ku zo ku dinga yaɗa takardu na ƙarya domin ku ɓata wa 'yan Nijar, ku tada musu hankali. Kun zo kun saki ƙarya, kun ce wai shugaban ƙasa zai raba wa 'yan Nijar jikka 45 biyar. To idan shugaban ƙasa zai yi alkhairi wa 'yan Nijar, tambayar da za mu yi gare ku, shi ina wakilan gwamnati wanda su ne haƙƙin raba wannan alkhairi yake kansu? Suna ina? Mi yasa ba su raba ba, kuma mi yasa ba su yaɗa labarin cewa za a yi ba? Sai wasu wawaye macuta maha'inta wai sai su zo su rubuta takarda ku sako saman social media, ku zo kuna tada hankalin mutane, suna ta shiga WhatsApp, ana ta yaɗa, ana ta talla abu cikin al'umma. A wurin da al'umma suke zama suna zance kawai maganganu ga sunan ana ta yawo da su na ƙarya na rashin hankali, wanda bai cancanta a ce mutum mai hankali yayi wannan abun ba. To idan gwamnati za ta raba ma 'yan Nijar kuɗi, shin ba ta san hanyar da za ta bi ba? Duka meri merin da take da su da prefe prefe, ta hanyar da ake rabawa al'umma taimako, wannan gwamnati ba ta santa ba, ku ba ku santa ba, al'umma kuke biye ma wannan wawaye suna yawo da hankalinku. To ya kamata ku aje irin waɗannan abubuwan gefe ɗaya, ku sa hankalinku da tunaninku a ɓangaren abin da yake zamo ci gaba da alheri na ƙasar mu. Shugaban ƙasa ya umarci ministan sadarwa ya je sun sa hannu, za a yi aiki, za a yi dotan Nijar nan da wata 7. Ƙasar mu ta Nijar za ta zamo daga cikin ƙasashen duniya masu ƙarfin intanet tamu ta kanmu, wadda ba ta da alaƙa, mu muke jeranta, ba wasu suke ba mu ba, hayar muke ga wani ba. Tamu ce ta Nijar. Nan da wata 7 za a shinhuɗa kabul abun ga kilomita 1000 a cikin Nijar domin ƙarfin intanet kin ya ƙarfafa. Me yasa ba za ku yaɗa irin wannan alkhairan ba? Ina kuke su mai dalili? Ku da kuke goyon bayan mai dalili kuke sauraron shi. Ai duk yadda aka yi, duk ƙiyayyarka da Nijar akwai alheri. Akwai wani abu na alheri, duk ƙiyayyarka da mutum zaka samu akwai wani abu na alheri wanda yayi, wanda ya kamata a ce kai ka fito ka faɗi wannan alheri in dai ƙasar kake so kake kaunata. Amma mutane kun zama maha'inta, kun zama macuta, waɗanda ƙasar ku ba ita ce a gaban ku ba, son zuciyanku ne da neman kuɗi yake a gaban ku. Sai dai ku faɗi shari. Jira kuke a ce ga wata attack an yi, sojan mu ya mutu, ku samu abun yaɗawa a duniya kuna faɗa. Mu ƙasar mu ba dai sheri ba. Mu a bakunan mu wallahi ba za a taɓa jin sheri game da Nijar ba. Mu ba za mu yaɗa sheri game da ƙasar mu ba insha Allah. Wanda zai yaɗa ya ci gaba da yaɗa, wanda zai ji tsoron Allah ya kishin ƙasar sa ya kishin ƙasar sa. Ku yi addu'a, ita ce tsaye da mu. Ku ci gaba da roƙon Ubangiji domin takobin al'umma ce wannan insha Allah. Duk wanda suka ci gaba da roƙon Allah a cikin wannan wata mai albarka, kuka roƙi Allah, wallahi Allah zai mana maganin wannan mutane. Ku lokacin shan ruwanku, ku roƙi Ubangiji Allah shi haɗa su da masifa yadda suke neman ku da masifa, Allah shi haɗa su da masifa. Duk irin bala'in da suke kiran muna a ƙasar nan, Allah ka hi mu sanin su, Allah kai muna maganin su. Ku zo kullum kuna yaɗa lalakun maganganu, kuna ta yin abubuwan da bai dace ba game da ƙasar ku da ƴan uwanku, ƴaƴanku suna cikin ƙasar, danginku da kakanninku suna cikin, kuna ƙasashen waje kuna turo masifa da komai akan ƙasa. Kuna tunanin ku kun ce ma a yaƙi ƙasar. Dukkan mun yi shiru muka ƙyale kuma ka bar ku albarkacin wannan watan Ramadana, amma ba za ku shafa ma al'umma lafiya ba. To ku ci gaba da yi alheri dai, mu shi za mu dora, sheri ba za mu taɓa dora shi game da ƙasar mu ba. Ku ci gaba da roƙon Ubangiji Allah shi mana maganin maha'inta irin wa'annan macuta wa'anda kullun gurin su su sako sheri game da ƙasar mu. Mu kan alheri shi yake tare da mu, kuma shi muke so, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya sabko alheri a cikin ƙasar mu.